Ba kwanan nan mataimakin shugaban kasa ya kafurta mu ba duk gaba ɗaya? Gaba ɗaya da gargaza mu. Muguwar kwaba mataimakin shugaban kasa wa yake? Kashim Shettima. Muguwar kwaba yayi. Waɗanda suke kusa da Kashim Shettima su taimaka su gaya masa, Kashim Shettima, musulunci ya kawo ka kujerarka, kuma magana ka cin mutunci ce ga musulmi da musulunci. Wanda yake ƙoƙarin kare shi ya ji tsoron Allah, dan za a kai da baka iya kare shi. Abin da ya faɗa cewa ya yi "the worst and incompetent". Kai malam, bokon nan mu ma ai mun dan shiga dai. Cewa ya "the worst", sannan ya ce "incompetent", sai ce "Christian southerner". Ba ka yi faɗa ba? Mafi lalacewa, mafi munin arnan kudu ya fi musulmi nagartacce. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Wannan magana wallahi na so kar mu sa baki. Malaman da suka ce ayi Muslim Muslim, haza huwa Muslim Muslim. Wannan shine haza huwal muslim. Wannan dai shine musulmin da kuke faɗi. To kun dai gan shi. Babu wanda ya taɓa zagin musulunci irin wannan mummunan zagin na Kashim Shettima. Ba a taɓa wa musulunci, musulmi irin wannan zagin ba. Wannan cin mutunci ne, kuma ita ce gaskiya. Kuko ku je a baku 'yan kujerun Makka, a baku abin da za a baku. In mutum ya kauce, ku gaya mar, ku faɗa mai gaskiya, ku ce mai ranka daɗe, ba a zagin musulunci. Darajarka da kai da mai gidanka, musulunci ya kawo ku. Muna faɗin wannan, da musulunci aka yi amfani ko ka ce aka yi ƙarya. A to ai ta tabbata ƙarya ce. Da wannan mutane ne masu musulunci, kai malam, ko wani ya zagi musulunci ya kamata banda waɗannan, sun fi kowa cin arzikin musulunci. Da shi aka yi ta magana musulunci, musulunci. Kasan musulmi da an ce musulunci sai su miƙa wuya, sai daga baya mutum zage su. To zagin musulunci yayi, ba wani inda za ka kare shi. Maimakon ya fito ya ce bai ce ba, da fitowa ya ce na yi kuskure, na tuba, sai mu ce Allah ya yafe maka. Amma har yanzu bai dama ya yi kuskure ba. Kawai ƙoƙarin da yake yi a ɗauko wani wanda yake arne a ba shugaban majalisa, don haka yake wannan magana, kuma ya cimma burin shi, an ba da. To a yi lafiya, ba shi kenan ba? Yankin da bai ba da ko 1% ba na abin da aka ci zaɓe, 1% bai bayar ba, sai North West da shi ya ba da ƙuri'a mafi yawa, ya tashi bai da komai. Kai malam, in muka je za mu magana kan waɗannan mutanen sai mu bata kanmu lokaci. Ina son mutanenmu su zama a waye, ka zama current. Allah ya ji kan Malam Albani, Malam Muhammad Awwal Albanin Zaria. Ai sai ku tambayi kanku, me yasa aka kashe Malam Ja'far? Me yasa aka kashe Malam Albani? Ba su kaɗai ba ne malamai, amma sun zama wasu irin current malamai ne masu magana kan yau da gobe. Ko ba gane ba? Suna magana kan haƙƙin musulmi da abin da ya shafi musulunci. Duk yadda ka taɓa musulunci, Sheikh Jafar sai ya yi bayani, sai ya yi magana. Duk yadda ka taɓa musulunci, Albani ba zai ƙyale ka ba. Wannan shine dalilin kashe su. In baka san dalilin baka sani. In ilimi ne, akwai wanda suka fi su. In karantarwa ce ta zaune, akwai wanda suka fi su. Amma irin maganar da suke yi ba irin ta ake so ba. Da haka kuma a kashe su. Kuma dama akwai layin da in ka ɗauka sunan ka marigayi, sai dai kwanan ka bai kare. In dai za ka yi wannan magana, musamman abin da zai taɓa su. Wannan shine Malam Albani. Ɗazu ina sauraron wani kilif ɗin shi, wato yadda ka san bawan Allah nan yana da rai. Na ta ƙoƙari in saving ɗin wannan karatun, ya buwaye ni, yake ba iya waya ne sosai ba. Karatu ne muhimmi ga musulmi su ji. Akwai wani kilif da na ji a satin nan, Malam Albani ya ce mu yan PDP ne. Ya faɗa ko bai faɗa ba? Ya ce muna da party, muna siyasa. Na ji wancan kilif ɗin da bayanan da ya yi. Yau kuma yake cewa malamai ku sani, ba za mu iya kawo gyara ba sai mun shiga cikin siyasan nan da gaske, mun tsaya takara, mun ƙwace mukamai daga hannun 'yan boko kafin za mu iya wa musulunci wani abu. Ɗazu nake jin wannan Malam Albani yana bayani kamar yana da rai. Ban san ko wani ya ji ba, ƙila banda ni wani ya ji. Malamai, ku daina tura mota tana baɗa muku hayaƙi, ku zo ku tsaya takara. Amma in dai za ka riƙa kawo wani ka tallata shi da sunan musulunci, an jima ba a je ko ina bai watsa maka ƙasa a ido. Ba haka haka ba?
Wannan fa abu ne da aka yi, amma har yanzu wani yana ganin a'a, ba haka za a ce ba. Mu wannan musuluncin wallahi shine darajar mu. Duk wanda ya taba shi ba mu ganin shi da mutunci. Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, ya ce: "Nahnu qaumun azilla", mu mutane ne kaskantattu, ba kowa bane mu. Mu sha giya, mu ci mushe, ba abin da ba ma yi, in ji Umar ɗan Khattabi. Ya ce da ba mu da daraja, ba mu da mutunci, muna cin mushe, kai ba abin da ba ma yi, mu bauta wa gunki. Ya ce fa'azzana Allahu bil Islami, sai Allah ya kawo musulunci. Dalilin mun yi riko da musulunci, mu ne muka ci arzikin musulunci muka daga. Fa'azzana Allahu bil Islami, sai Allah ya ɗaga mu a duniya, ana jin mu, ana ganin mu, ana ganin girman mu, dalilin mun makale musulunci, ba dan girman mu ba, mu dan girman musuluncin. Sai Umar dan Khattab ya ce: "Wa ma hamabta gainal izzata bi gairi ma a'azzana Allah bihi azallana Allah." A duk lokacin da muka fita daga tsarin musulunci muka tafi wani wuri neman girma, za mu dawo ba mutunci. Yanzu ya ake? In dai muka saki musuluncin nan, shine darajar mu. Don haka ba wai shi kaɗai ba, mataimakin shugaban ƙasa, duk wani mutumin da yake ɗan siyasa, duk wani mutumin da yake mai wani girma ko mai wani mukamin siyasa, idan bai da abin nan zai magana, ya yi magana kan siyasa, kar ya sa musulunci. Mu kuma mun masa alkawari, in dai siyasa ba ruwanmu da siyasarsa, amma in ya taɓa musulunci ko ya ce musulmi, da mu yake, kuma mu ya taɓa. Jama'a, kuna gani?